Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun rahotanni cewa 'yan bindiga an gansu a garin ƙauyen Gulu da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado a jihar Kano. Su ma ana ci gaba, yanzu haka ana ci gaba da musayar wuta da su kamar yadda wannan rahoto yake nunawa. Kuma abubuwa ne abin takaici, abin tashin hankali. Wato Rimin Gado tana kusa da Kano, duk abin da ya zo Rimin Gado ya shigo cikin birnin Kano, domin suna daga cikin metropolitan. Kuma Rimin Gado is so close da ina jin da ka wuce Janguza ba wani local government, ba wani gari ma cikakke da zaka samu sai ka shiga wato Rimin Gado, iyakar Rimin Gado. Sabida haka very close, we are very much close, muna kusa kusa da wance garin yana kusa kusa da irin waɗannan abubuwa. An ɗauke, ku lura sosai, wannan yankin gaba ɗaya na Kano ta Kudu, wasu Kano ta Arewa, ɓangaren abin da ya shafi wannan yankin Rimin Gado, Gwarzo da sauransu su Kabo duka, in kun bi su za ku ga duka garurrukan Fulani ne. Waɗannan duka garurrukan Fulani ne. Wannan 'yan banditry da aka koro wataƙila daga Katsina ko aka yi sulhu da su aka yi kaza, wannan su ne sun kasa, ba za su iya haƙuri ba. Daga Kankara, daga Dayi, daga waye, duk daga nan za su riƙa tahowa suna gangarowa suna shigowa Kano, wanda dama akwai wannan tanadin. Mun sha faɗa tun wancan lokacin cewa lallai kada a ɗauki abun nan da wasa, za su shigo Kano. Kuma wannan Kanon ita kaɗai ce madogara. Idan an damu mutanen Katsina, Kano suke tahowa. Idan an damu mutanen Maiduguri, Kano suke tahowa. An damu mutanen Niger, Kano suke, ko uwayen aka dame shi, Kano ce. Kuma aka ce harkokin masarufi da komai da komai na rayuwa na kaiwa da komowa yana cikin Kano. In Kano ta tsaya, to za a ga duka arewacin Najeriya wallahi kowa sai ya tsaya cak, kowa sai ya tsaya. Saboda haka ba ƙaramar masifa ba ce ba, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Kuma da muna jiyo su a nesa nesa Shanono, tunda Shanono za ku ga akwai abubuwa da yawa, gari ne mai yawan duwatsu da sauransu. Akwai yiwuwar akwai abin da suke son su ɗauka a wurin, yasa suka faro daga nan. Wataƙila shi ma nan so suke in sun share wa garin su kuma fara haƙar wani abu ko wani ma'adani a wurin. So wato suna da bayananmu, suna da bayananmu. Kuma idan mutum ya kalli nature na wato Fulanin ƙauyukan Shanono nan, za ku ga Fulani ne ma waɗanda wasu ma ko addini ba su da shi, irin ba su kuma maguzanci ma suke yi. To abin da zai baka mamaki shine a ya aka yi aka samu wannan bayanai na irin waɗannan mutane a lunguna da saƙuna. Waɗannan mutane Yahudawan nan suna samun bayananmu ne daga wannan bayanan namu da ake ɗauka na vaccine, allurori da ake mana, polio da ake mana, ake zuwa gidajen mu a yi masa lambobi, a ɗauki lambobin wayoyin mu. To daga nan su waɗannan ma'aikatan in sun tattara lambobin da data ɗin gaba ɗaya, miƙa wa waɗannan Turawan suke yi a yi uploading a tura musu. Saboda haka suna da bayanai na a ina za su saka wannan masifar, ya kalar jama'a wurin yake, ya za su karɓu ko ba zai karɓu ba, ya za su duk wannan bayanan. Duka waɗannan bayanai masu zurfi gaske, deep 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 information, very severe and very sensitive information, suna riƙe da shi. Har kwanaki ina ba da shawara a wani lokaci muna magana da wani cewa an zo ana tambayar mutanen su nawa ne a cikin gidan, mutum nawa ne a gidan, kowa akwai lambar wayarsa, ana ɗaukar bayanansa. Na ce to kaga wannan bayanai na maganar mutum nawa ne a gidan da inda mai waya a ɗauki, ko Najeriya ba ta da wannan bayanan, ko ƙasar ba ta da wannan bayanan. Tunda yanzu inda za a ce kawo jami'an tsaro a ce musu wannan gidan mutum nawa ne a ciki, ba za su ce ma ga adadin mutanen da suke ciki ba. Sannan wannan gidan wasu waye masu lambar waya, kuma ina lambar waya tasu take, ba wanda zai gaya maka. Amma in ana dictating mutum ana son a nemo shi, dole sai an je hannun su, za su ce unguwa kaza akwai gida kaza, akwai mutum kaza, mutum kaza ne a gidan, akwai wani, akwai wani, akwai wani, kuma ga lambar wayar su ma kai tsaye. In so ake a musu magana su WhatsApp, in so ake a kashe su ma, in so ake a hacking a musu wani abu, duk za a iya. Duka wannan bayanai namu na sirri na cikin ƙasa gaba ɗaya an ɗauka an danƙa wa Turawa. Shugabanninmu sun sayar da mu, suna ɗaukar cikin mu suna miƙa musu, suna ɗaukar wuƙa suna daɓawa. Yanzu dai gashi nan abubuwa suna ta fitowa, ba mu da wani tsaro, ba mu da wani tunanin me za mu iya kare kanmu da shi. Duk abin da kake tunanin ka sani, sun fi ka sani, sun fi mu sanin lungu da saƙunan mu, sun fi mu sanin komai. Kuma duka an lulluɓo, an haɗo da sarki, an haɗo da mai unguwa, an haɗo da dagaci, an haɗo da gwamna, an haɗo da wane ne. In mutum ya ce ba za a yi ba, a hukunta shi, a yi mai kaza, akan bayanan da ƙarshen su masifa zai zama da ni da ku da su gaba ɗaya. Kuma su sun sani, sun sani ba su sani ba, sun sani, sun sani. Saboda haka they are agent na irin waɗannan abubuwa. Lokaci ne gaskiya sai an faɗe ta kawai, a yi haƙuri. Amma dai unfortunately ga irin masifun nan sun fara shigowa. Kai sarki, idan ba jama'a wa za ka mulka?
Kai hakimi idan ba jama'a, wa zaka mulka? Yanzu wayannan ƙauyukan da aka tasa, aka ruguza, aka tashe su na Zamfara, na Katsina, ina hakim ta take? Ina dagacin take? Dagaci ne an tashi local government din, sai me kuma? Sarki ne an tashi garuruwan naka, sai me? Na sarauta take? Mai unguwa ne kai, babu unguwar taku, ina sarauta taka take? Saboda haka zo da ku ake ta tashi. Yanzu wayannan sarakunan da aka je na Zamfara da aka yi ta samun su, aka yi ta rusa garuruwan su, ba da su ake ta rigima kan polio ba? In mutum bai basu da shi, su daure shi, su hukunta shi. To yanzu an zo an kwashi wannan bayanai, an zo an tashi gari gaba ɗaya, ana yin wannan abun, ina kake kai? Wataƙila shi ma ya mutu. In bai mutu ba kuma, wataƙila yana wani garin gudun hijira a raɓe. An ce wannan mai unguwa ne, babu unguwancin. An ce wannan mai gari ne, babu sarki ne, babu garin. So duka masifa ce. Ka bi shi ka faɗa bala'i, ka rigima da shi ka faɗa masifa. Gwanda ma ka yi rigimar da shi, ka tabbatar da rigima kai da su. To shugabanninmu sun sai da mu dan abin da la yusmuni wa la yughni min ju'in da ake bayarwa, dan abin polio nan kowa karɓa yake, dan abin vaccine ɗin nan an zo a ce za a yi kaza, a ce za a yi kaza, duk wani abu na turawa in an zo karɓa yake, a tafi da shi ana murna, saboda an jarrabe mu da talauci, mu kuma da azaba kwaɗayi. Kuma duk abin da za su zo su yi, za ku samu in za su yi planning, za a ce muku jihohin, in jiha 20 za a yi a Najeriya, da arewaci kaɗan za a ɗauka a can a tsarfa musu. Arewaci, arewaci, duk wani, ku duba ratio na kowane irin vaccine, ku duba ratio na kowane abu, arewa, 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 jiha kaza, jiha kaza, su ake son a kawo. Duk ciwon duniya mu muke yi, mu kaɗai ne masu yin ciwo. Allah ka ba mu ciwon lafiya. Dole fa sai fa an miƙe, dole fa abubuwan ba ƙananu ba ne fa, wallahi ba ƙananu ba ne ba, masifa ba ƙarama bace ba, masifa ba ƙarama bace ba. An haɗa kawai gaba ɗaya mun